To fa, da zafi zafin ta ƙasar Najeriya za ta daina amfani da dola. Kamar ki gani, bill to ban use of dollar, ba iyaka dala ba, har da sauran kuɗaɗen ƙasar waje wanda suka haɗa da euro ne, riyal da sauransu. Yanke muku dogon labari ya koma gajere ma, wannan dokar ta wuce reading na farko, wato first reading. Kamar ki gani, sanatoci, wato majalisar dattawa, su ne suka fitar da wannan doka. Wanda a taƙaice da suke so a hana amfani da dala da kuma sauran kuɗaɗen ƙasar waje a harkar siye da siyarwa a cikin Najeriya. Tambayar da mutane da yawa suke shine, mu da muka ajiye kuɗin mu a dala ya zami, ko kuma mu da muke da dala da yawa a cikin account ɗin mu ya zami? Ku biyo ni ku ji ansan tambayoyi ku. Ita dai wannan dokar tana magana akan haramta duk wani harkar siye da siyarwa da kuma biyan albashi da kuma sauran abubuwan da suka ake da dala a koma da naira. Sannan kuma Ned Nwoko ya ce fa yadda ake amfani da kuɗaɗen ƙasar waje a cikin Najeriya irin su dala da kuma British pound sterling fa ya wulaƙanta naira, ya sa darajar naira ta zube a idon duniya. Da haka suka sa dokar da nufin cewa a daina amfani da ita. Wanda wannan dokar za ta wajabta duk masu siyan, alal misali, ɗanyen mai da ƙasar Najeriya su yi amfani da naira, wanda zai takura musu su nemo naira inda take, wanda zai sa naira ta yi daraja. Sannan kuma wannan doka za ta umarci duka bankuna su rage kuɗin ruwa a kan loan, wato bashi. Idan ka je karɓar bashi, a rage kuɗin ruwan da za a baka, wanda a ra'ayinsu mutane da za su karɓi bashi da yawa sannan su bunƙasa kasuwancinsu a cikin Najeriya. Ga ansan tambayar ku nan, waɗanda suke ajiye da kuɗin su da dola a domiciliary account ko kuma ina ne nan fa, in kuna so ku mai da su naira a ra'ayinku ne, kuma ba kwa so ku ajiye shi a can. Wanda suka ƙara cewa fa su kansu masu ajiye kuɗi a domiciliary account nan fa, idan dala ta zube fa naira ta daraja fa, za su daina ajiye su dawo ajiyewa a naira. Sannan ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa fa ba wai ya ce zai hana 'yan Najeriya amfani da dala ba ne baki ɗaya. In dai za ka yi amfani da dala ka ta hanya mai kyau ne, ta hanyar tafiye-tafiye ne nan da sauransu dai har da su forex, to za ka yi, amma dai ta zama ta hanya mai kyau ce. Magana ta gaskiya kuma, duk inda labari makamancin wannan ya taso za ka ga zai faranta wasu da yawa rai, wasu kuma zai ɓata musu rai. Zai ɓata wa musamman wanda suke hada-hada da dala a Najeriya. Sannan duba da yadda farashin naira yake zubewa a idon duniya, to idan ka ce za ka dinga wasu, akwai alal misali kamfanonuwa ko kuma supermarket da suka daina rubuta kuɗaɗen kayansu a naira sai su rubuta da dala. Alal misali, ka siyo abinka $50. Da ka siyo abinka $50 sai ka mai da shi naira. Kana mai da shi naira, washe gari naira ta zube sosai. To fa ka tashi mai da kuɗin ka dala ɗin nan fa, ba za ka ci riba ba. To da yawa daga cikin 'yan kasuwa sai suka daina rubuta kuɗin kasuwancin su ko ma me suke siyarwa a naira, sai dai su rubuta shi a dala, saboda sun san da cewa dala ita ce ba ta zubewa yadda ya kamata. To wannan canjin kenan, in kun ga aka mai da shi haka, hakan zai iya shafar su. Wanda irin waɗannan mutanen su ne suke ganin da cewa wannan canjin da za a yi fa kamar zai ɓata musu kasuwancin su ne, zai karya musu jari. Ta ɗaya ɓangaren kuma, ta ɓangaren gwamnatin tarayya, suna ganin da cewa fa yanzu alal misali ai baka isa ka je ka Turai ko ka je America ka sayar da naira, ka yi amfani da naira ka yi ciniki ba, ko kuma ka rubuta farashin abu da naira, ko kuma ka je ka kowace Saudi Arabia ka ce da naira za ka yi ciniki. Hakan kwata-kwata, ko in ce sam, ba zai yiwu ba. To me yasa sai a ƙasar mu Najeriya ake amfani da waɗannan kuɗaɗen, kuma bacin haka yana zubarwa da Najeriya darajar ta da kuma darajar kuɗinta? Da haka sai ganin da cewa in dai haka daina amfani da shi, zai tilasta wa duk wani ɗan kasuwa amfani da naira, wanda zai sa naira ta daraja. Sannan kuma ko 'yan kasuwanni da suke zuwa su sayi abu a Najeriya irin su ɗanyen mai ko kuma su siya rara a Najeriya, dole dole sai sun mai da kuɗin naira su siyayya da shi da su. Wanda kuma in dai suka yi hakan zai iya ɗaga darajar naira. To amma dai babban abin tambaya a nan shine, me ra'ayinku dangane da wannan abin da ke faruwa? Babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa wannan dokar abu ce mai kyau a karɓe ta hannu biyu, ko kuma me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.